Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. Wato bidiyon mu na yau zai magana ne akan wani application wanda zai sauƙaƙa ma yanda zaka dinga shige-shige a wayarka. Wannan application ne a gaskiya application na yana da kyau, kuma ya kamata a ce dukkan mai aikin da Android wato yana amfani da irin wannan application, don application ne mai matuƙar muhimmanci yadda baka zato. So ba tare da ɓata lokaci ba dai za mu shiga cikin application ɗin. Kamun mu je ga yanda zan nuna muku yanda bidiyon yake, zan so ka danna mana kalmar nan ta subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura muku. Mun gode. So da fari abin da za mu fara yi, za mu je wato zuwa ga Google Play Store. So idan mun shiga Google Play Store, abin da za mu fara nema shine wajen search. Idan mun shiga search, so za mu typing na Full Viewer. So kamar yadda kuke gani, dama already na riga na yi searching nashi. So abin da zaka fara yi, sai mu taɓa shi. So bayan mun taɓa shi dai, gashi kamar yadda kuke gani, ga sunan icons kala kala, icon ne kala kala, ga sunan icons. So mu icon namu guda ɗaya ne wanda muke buƙata. So shine wannan warwaro da kake gani, wanda shi bai da komai a ciki, bai da riga, bai da komai. So abin da zamu fara yi akan wannan warwaron shine wato sai mu buɗe kan, sai mu taɓa kansa. So bayan mun taɓa kansa, ka gani dama ni already na riga wato na yi installing nashi. So mu yanzu abin da zamu fara yi shine zamu yi open nashi. Yawwa. So bayan mun buɗe shi, abin da zamu fara yi shine sai mu tafi zuwa ga setting. So idan mun je setting, abin da zamu fara yi, sannan sai mu sake shiga setting. So in mun shiga setting, wannan wajen setting ne kala kala. So wannan put icon, wannan wajen da zaka iya set icon din ne, zaka iya canza masa position. Misali yanzu ina so in canza masa size ya koma ƙarami. So gashi nan 100%. So kaga size nashi ya canzu kamar yadda kuke gani. So sannan sai kuma wato ga sunan dai kala kala. Sannan ga position da kake gani, zaka iya mai da shi inda kake so wannan warwaron. In dama ne, gashi nan right, in hagu ne, gashi nan left. Idan gaba ɗayan su ne hagu da dama, so gashi nan kana gani both a rubuta maka. So gashi nan har ila yau customize, wato customize gashi nan kana gani, zaka iya ka canza yanda kake so ka canza. Misali na taɓa customize, so zan iya ɗaukan shi in kai shi duk inda nake buƙata in ajiye shi. In ma a tsakiya ne dai, gashi nan na bar shi a wajen. So wannan da kake gani style nashi ne. So zaka iya mai da shi kaman ƙwallo, zaka iya mai da shi watan ga sunan kana ga kaca mai da shi kaman ƙwallo. Customize, zaka iya ɗauko naka kamar yanda kake gani ka ɗaura. Yanzu misali gashi, so ga hotuna. Yanzu ina buƙata yanzu in ɗauko wani hoto ya zama mini a madadinsa. So yanzu zan duba, misali ga sunan abubuwa da dama. Yanzu wannan kujera ce nake buƙata ya zama madadinsa. So ga shi dai kamar yadda kuke gani kujera, sai in seta haka. So bayan na seta, sai in taɓa good. So ga shi nan dai kujera kamar yadda kuke gani, wato shine ya zama min a madadinsa. Ga shi nan yadda kuke gani a gefe. Sauƙi. Yanzu gashi kuma duk applications da na shiga yanzu haka ina buƙatan shigan su. So cikin sauƙi abin da zan fara yi kawai shine in na zo dukkan application da na zo kawai taɓawa zan yi. Wannan application ɗin kamar da yadda kuke gani, watan zaka iya copy abu, zaka iya copy abun da ba zai kwafu ba. Yanzu ma'ana wani zai yi sha mamakin ya za a yi abu kuma a ce abun da ba zai kwafu ba. So yanzu misali abun da ba zai kwafu ba, bari yanzu mu buɗe waton wani abu wanda ba zai kwafu ba da wannan application ɗin. So kaga yanzu kamar yadda kake gani, wannan abun yanzu ba lallai ne a ce ya kwafu ba, ko ba haka ba? Gashi nan file nan. Yanzu haka da zan riƙe shi don buƙatan in kwafe shi, ba zai kwafu ba. Ko in je in yi searching nashi a wani waje, ko in yi wannan, ba zai taɓa kwafuwa ba. Shine abun yanda za ka yi abun nan ya kwafu shine sai ka ɗauko, za ka zo kawai za ka ɗauko wannan warwaron haka. Kaga na ajiye shi. So kaga ya buɗe min wani A a nan, kawai sai in ja haka, sai in sauke. Kaga na kwafe abun da nake buƙatan kwafewa. So idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana liking, sannan ka yi mana share domin samun ƙarin yaɗuwar bidiyon. Ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos namu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode, mu huta lafiya, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.